Fili ne na wasa a nan barikin sojoji da ke birnin tarayya Abuja. A yau muna nan inda ake horar da waɗanda za su taka rawar gani a wasannin da za a yi ƙarshen wannan wata a birnin Kaduna, wato wasannin ɓangarorin jami'an tsaro kenan na Najeriya waɗanda ake ce ma Armed Forces. To jama'a, ku kasance tare da mu don ji kaɗan daga wannan kocin wanda yake tare da su a nan yana gudanar da horaswa. Coach Mustapha kenan. Salamu alaikum. Coach Mustapha. A bari Queen Amina TV ta ɗan zanta tare da kai. Na ga kana horas da 'yan wasanni kamar yadda na nuna. A wannan wasan, duk da yake dai na faɗa, amma ina son ka sake faɗa da kanka, wani wasa ne ake shirin yi?
Wannan wasa ne na Armed Forces, Navy, Army, Air Force. Ciki za mu yi selecting team ɗin Africa. Za mu yi representing Nigeria a team ɗin Military Armed Forces. It's coming up the November a wannan year 2024.
Wato wata na 11 kenan a shekara ta 2024. To wannan wasar da ake shirin yi, na ga ko da yaushe kana zuwa nan kana ba da horaswa. Shin shi shugaban hafsan sojojin ruwa ya san da wannan shirin da kuke ciki?
Ya san da wannan shirin. Shi ne kuma wanda ya yi releasing ɗinmu, kuma yana ba mu courage tunda ya shiga mulki, yana mana ƙoƙari a game da wasanni irin wannan ya zo shi ne a gaba.
Ok, ko za ka iya gaya mana sunan shi?
Vice Admiral Emmanuel Okala.
Ok, shi ne shugaban hafsan sojojin ruwa kenan.
Eh.
Ku a ɓangaren sojojin ruwa kuke?
Eh.
Kuma wasan da za a yi na ɓangarora ne, da na ruwa da na ƙasa da na sama, wato Armed Forces kenan.
Na sama.
To Coach Mustapha, bancin wannan shi shugaban, bayan da shugaban hafsan sojojin, akwai wanda kake aiki ƙarƙashi da kai wanda yake gaba gare ka?
Shi ne Director of Sport.
Director na sport kenan?
Yes.
Ya sunan shi?
Rear Admiral SD Ibrahim.
Ok, to shi ne ke jagorancin wannan wasannin da kuke yi?
Eh, Rear Admiral SD Ibrahim shi ma ɗan sport ne.
Ok, ɗan wasa ne shi ma.
Ɗan wasa ne shi ma.
Ko za ka iya gaya mana wani irin wasa yake bugawa?
Shi basketballer ne, da polo yake.
Ok, basketball yake yi.
Eh, basketball.
Wato wasan kwando ko?
Eh, ya ci gold medal a 1998. The same irin wayannan wasannin. A lokacin da yake.
Ah, masha Allahu, ashe babba ne.
Babba ne.
Darakta Ibrahim kenan kace?
Eh, Rear Admiral SD Ibrahim.
Rear Admiral SD Ibrahim. To ko da ni dai ba sojan ya bace, ban iya kiran abun ba.
Yes.
To yanzu a wannan shiri da kuke yi, me za ka ce tun da kai ne kocin wannan 'yan wasannin, so far abubuwan da kai ta yi ko da yaushe kuna fitowa, za ka ce akwai ci gaba?
Marathon. Alhamdulillah, muna shiri, insha Allah sai mun ɗauko wannan kofi.
Insha Allahu.
Eh, ga kuma wayannan yaran da muke training da su suna cooperating kuma suna training well. Ba su da ɗan matsaloli da za a ce da babu ba, amma suna ƙoƙari sosai.
Ok, to shi Rear Admiral Ibrahim, SD Ibrahim, yana kulawa da ku yadda ya kamata?
Yeah, SD Ibrahim. Yana kula da mu kuma yana jin duk maganganun da muke yi don ya mana taimako kafin mu shirya zuwa wasa.
Ok, to masha Allahu. Da fatar za a ciyo wannan kofi kamar yadda na ga lallai ka ba da gaskiya akan za a ciyo wannan kofi, kuma muna muku fatan alkhairi. Da fatan insha Allahu za mu kasance tare da ku a inda za ku yi wannan wasan, mu riƙa kawo ma mutane ci gaban abin da ke faruwa har zuwa ƙarshen ranar da za ku ɗauki kofi insha Allah. To muna maka fatan alkhairi, Coach Mustapha, tare da shugabanka Director Rear Admiral SD Ibrahim da kuma shugaban hafsan sojoji na ruwa, wanda duka-duka a ƙarƙashin jagorancin shi ne ake wannan abu. Da fatar za a yi wasa lafiya. Sai an jima. Assalamu alaikum daga nan Queen Amina TV.